Yanzu abin da ka faɗa mana yadda yake a littafi shi za mu yi, kai ko da ba mutumin sunna kake ba, ba ka koyi da manzon Allah, to ban koyi. Yaya? Kaga ko nan mun ka ce a halariya ta nan ta da sunna dai wanda da ake gangami ana gudu, ana kallon ma ahli sunna kafirai, ana kallon ahli sunna masu sabon addini. To gashi nan alhallari matatar sallah ya ce wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi musulmi baligi mai hankali yana koyi ne da masu biyar sunnan Muhammadu kuma sallallahu alaihi wasallam. Kaji abin ƙwayo da ko to su ake koyi. Za ka kai haƙuri ko samari ka sunna. Shi abin da ake nufi. Duk mutum da kuma kaga malamai na yi abin da ake nufi kenan a dai hanyar Allah ne. Ka yi haƙuri kuma ki sunna kawai. Duk abin da kuka ga ana yi taron yini ne ƙarshen alewar kasa. Ku bi sunna ɗai. Ke taɓa sun jama'a, taɓa sun ba magana jama'a ake ba, wannan jakadan da an ka aika shi suka bi sai ya haɗa shi da Allah lafiya. In kin ka bi sauran nan da kuke ganin ɗan yuni wanda suka saba ma nabi ba wanda ya hanya shi. Da kun sai tsakar daji ce da su shi ke shifta ai ba ki sake ganin kowa, babu gaba babu baya. Kai ki kuwa ki ga jirgin su da kai ƙasar te ko farewa yake. Kaga sunna ka ga ana magana ahli sunna da cewa kaza kaza kuma gobe ka buɗe alamu za ka ji sunna ba. Don ka kawo ya za ka yi. In ka zo wajen masu je sunnan manzo Allah ya za ka ga Allah. Shi ke nan an riƙa shi kaji ana magana sunna sunna amma wani gula ne aure ne ga sai jima'i shi ke nan. Kai sunna sunna ka kaji ana sunna aure ya ko jima'i. Sana ka so ka ina sunna a nan. Tufafin ka yaya sunna a nan. Siyasa ka ina sunna, noman ka kiwon ka ina sunna. Auren ka sunan ka ina sunna duka. To shi ake koyi. Kaga su a amali kada ka samu ko na hada ma shi dai kaza ne wani kaza sabo ne malam nan ba sabo ne. Duk wanda ba sunnan ma'aikin Allah ya wallahi ne ya sabo ne. In kuma naka ba sabo ba ne to Allah ka zo ka nuna mana cikin alai ne kan gana mu yayi. Duk inda an karawa ya namu fitowa yake. Eh, ga namu ya fito. Hanyar nan da kake akai banda sunna to Allah ka zo ka nuna cikin ahalari. Babu. Mu na mu ga ta ce duk inda aka buga ta shi hadisi ba magana. Kan mun ka ɗauko kowa na jin ba kowa ake yi. Dai ne da wuri haka ne. Bale dai ne tafsiri. An ka zo kuma iya a sunna Usman da da shi ma babba ne shi ma duk ne. Wannan da haka ne aka yi aka da shi ma wani shi biya shi duk haka za ka yi da risala ta kun shi yasa mukaddimar sai ba kuma risala ba. Yi ne ita an kai. A'a sai kuma to wai mukaddima wannan to ne da ke wai ba ne risala ba. A'a. Shekara ruwa ne da suka fi karanta da mutane wannan abubuwa. Wannan kuma ne wannan kuma sunna suka ba mutane. Jin sunna ba ana yin dole sai kan masallaci ne muna sallah. Ko muna karatu tare da su. A'a. Yana yawa ta mu karatu muna nan zuwa wurin karatu. Ka dai ƙoƙari abin da zaka yi tauhidin ka, aqidar ka, aikin ka, ibada, mu'amala, ɗabi'unka da suluk naka. Ka yi ƙoƙari ka miƙa biyar Qur'ani hadisi kuma akan fahimtar magabata na gari. Irin wanda aka ga da ganin kuma Abdurrahman al-Bukhari da 400 ne na ne da wasu shekaru 200 sannan kai magana Muhammad Bukhari. Shekaru 400 ke wani abu da ba na yau ba. To wannan ka ji wannan in duk da yake kowa haka ne da wannan kawai. Ka kalli kowa wala ka duk sai an ga kowa ba a kanka. Ni tsayin ka kai nan kuma da wani mutane ba don ka tsira mutane ba, ba don ka nuna kaza ba. Saboda kawai girmama Allah ka san shi da kaza kaza. Ka yi ta kallo ka gani kowa sai an jira ka an kai ba a kuma na jira ka. Duk hanyar da ka bi wallahi wata ran sai an haɗu da shi. In dai ba hanyar duk inda ka bi ka kai bil amu dan ba kura da ilimi wallahi sai yaro ɗan islamiyya ya faɗi ka faɗi ya amsa ma so shidda akan magana guda ya amsa har so shidda rabin dole ya yi ya kalle ka za ka kuma saboda duka kan hanyar kasa shi ne abin don haka mutane ne masu kiyamun dai sunna gadon ita ta duk inda ka zaga ya hanyar manzon Allah duk inda ka ji ita ce. Amma in ba haka ba ne shi aka kake to Allah ka nuna mana ita a halin.
Qadiriyar da kake da Allah nuna mana ita. Tijjaniyar da kake nuna mana ita. Naƙashabandiyar da kake nuna mana ita. Qur'anancin da kake yi ka nuna mana shi a nan. Mutum baka saka ce yan sunna su nuna sunna a halarta ba duk. Shi ne daga nan za ka maka. Za ka ga lokaci. Kuma ya isa ko ta yanzu sai ma ka yi sunna. Ko ta yanzu ma ka yi sunna. Har yanzu ya zama ahli sunna. Don ne sunna ita ce ake. Allah ya wannan ne ko wannan ya fi tabbata. Shi ake koyi da su ne. Sai malam yake maka kamar ka tambayi malam to su wane ne masu biyar sunnan manzon Allah alaihi malam sai su maka allazi ne yadulluna ala ta'atillah. Su ne waɗanda suke nuni suke shiryar da mutane a kan yin Allah. Wa yuhadhiruna min khutuwati shaytan, kuma suna hani daga biyar shaytan. Wani malamai da aka nan kafa kamar a Najeriya. Ka sani? Wani malamai da shiga gida da daji, birni da ƙauye, safe da rana, dare da kaza kaza da kaza kaza da kaza, suna ƙoƙarin shiryar da mutane a biyar tafarkin Allah a bayan mutane. Ka sani wanda kake zuwa kusan mutum da dare kuma a kawo rago za a binne shi suna da ko kai a haya ne ko wanda ya kace ka ba a yi kamar ko haya na ga mutum da kai ka sani ko wane ne kace ma kaza haram ne, kaza halal ne, kaza bid'a ne, kaza sunna ne, kaza kafirci ne, kaza kaza. Ka sani shi dole ba su nan ba ma bid'a da sauran ka ce bid'a ta ba na kaya ne kai kuma bid'a ne da wannan Allah na da kaji kuma nan da ya ta bid'a da yake bid'a yake yanzu abin da yake ba ta kowa ma ya ce ko kai ma da kuma bid'a saboda ya wannan Allah ya ce to waɗanda su ne masu bid'a. Ma'ana kenan duk wanda ku gani da ilimi yana aiki da ilimi kuma yana ƙoƙarin kira mutane a cikin ilimi, ba da ilimi daban ba inda yake ko ga inda yake wanda duk haka nan to wannan shi ne ana sunna. Ba sai ka gani masallaci ba, sai ka yi gani ya zama abu da shi ba ko wani zai yi kai na kai haka ne. Ba sai ka yi cikin da yake wanda duk da ilimi inda Qur'ani hadisi suka fito a fahimtar magabata na yake haka nan yake kuma aiki ne za ka ga akwai alamun kwatanta haka ne. Ba sai ya kira kan da Allah ba sai ya yi musu na ko kaza ko abin da kawai sun yi ne sun kai. Allah ya tsare. Wannan shi fa sai malam yake muna wala yarda li nafsi.